Na'am, to alhamdulillahi yan uwa, kamar dai yadda Malama Hauwa ta mana explaining din ko ta mana bayani sosai gamsasshe kuma akan maganan kishi ɗin nan, shine abun da kawai kake ji a ranka mace take kullawa a ranta, wanda sau da dama kamar yadda ta ce yana da alaka da tunanin ita macen, tana ga kamar wani abu ne da aka zo a rage mata wannan abun da take so din, ko a shiga tsakaninta da wanda take so din, wanda yake sa mata tunani mai kunci da tashin hankali da bakin ciki a cikin shi. Shi yasa ta ce wani lokacin ma har da mugunta. To wani lokacin, Malama Hauwa, zaki ga wayansu mutanen suna cewa kamar kishin mu na yanzu din yana da alaka da kirsa da mata suke yi. Sai ki ga wani lokacin kishin ne ko kirsan ne ma yake kasa ganewa. To akwai bambanci ne tsakanin shi wannan kirsa da kishi din?
Eh to, shi kirsa za mu iya cewa yana da bambanci da kishi.
Kishi, na'am.
Shi kamar za mu iya ɗaukarsa yana ɗan kamar misali mu ce masa kamar shi kishi, kamar yadda muka siffanta shi, yana alaƙa da kunci da kuma damuwa da kuma hasada da kamar yadda muka yi bayani. To shi kuma kirsa, shi za mu iya ɗaukansa shi ma ya kasu kashi biyu.
Na'am.
Kamar akwai kirsa wanda za ki same shi, shi kuma wanda mace take yin sa tsakaninta da miji idan tana da kishiya.
Na'am.
Mafiya yawanci akan samu yin kirsa idan mace tana da abokiyar zama ko abokan zama, misali in suna da yawa.
Sosai. Sosai. Na'am.
To za ka samu akwai wata macen da take da kirsa. To a nan in muka ɗauke shi ta ɓangaren kirsa, misali ta ɓangare mai kyau, akwai kuma kirsa wadda ike ta ɓangare wanda ike akasin haka.
Mm. Mm. Mm.
Akwai wadda kirsarta ita damuwarta ba sauran kishiyoyinta ba ne ya dame ta, ita ba hasada ba ne yake damunta, ita damuwarta ta ga yaya za ta yi ta mallaki mijinta, ya za ta yi ta samo zuciyar mijinta, ya za ta yi ta zanto ita ce tauraruwa a cikin gidan mijinta, ya za a ce ita ce kaɗai ya fi damuwa da ita sama da sauran matan, ita ya fi so, ita ce kaza, ita ce kaza.
Mm, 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 mm. Ta mallake mijinta. Na'am, na'am. Mm, mm. Mm, mm. Mm, mm. Mm.
To wannan shine kirsa.
Na'am.
So a nan za ta iya ƙoƙarinta ta ga wace hanyoyi za ta riƙa bi ta ga dai ta mallake shi, ba tare da sihiri ba, ba tare da wani abu na duka ba, ba tare da abu na faɗa ko na zagi ko na nuna kishi a bayyane ba.
Mm. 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 Mm, mm. Ko na cutar da wani ba.
La, ba haka ba ne.
Mm. Na'am.
Ita dai damuwarta ta ga yadda take. Duk yawanci masu kirsa, malama, za ki samu yawanci su damuwarsu suna da wayo ma.
Mm. Mm. Mm, mm, mm.
Za ki ga duk macen da take da kirsa ba kowace mace ba ne ma take iya kirsa, saboda akwai wani abu na hikima a ciki, akwai wani abu na wayo a ciki.
Mm. Mm, mm, mm. A cikin shi. Mm. Na'am, tabbas.
Me yasa na ce wayo?
Mm.
Saboda za ki ga kamar macen da take da kirsa, za ki ga ita damuwarta kullum tana kulawa da me mijinta yake so, kuma me mijinta ya fi so tattare da ita, ko me ya fi bashi sha'awa, menene damuwarsa, menene abin da baya so.
Mm, mm. Mm, mm. Na'am. Sannan ya za ta kiyaye.
Don haka sai ta yi ƙoƙari ta ga ta kiyaye abin da baya so, ko kuma ta yi ƙoƙari ta ga ta yi masa abin da yake so don ta riƙa samu ita damuwarta ta ci wannan gasar.
Yes. Haƙƙun, haƙƙun. Mm.
Nasaran, Eh, shine ita kullun damuwanta, ba za ta kuntata ma kowa a cikin gidan ba, bara kuma ta damu da ku me kuke yi ba, ita kanta ta sani.
Tabbas wannan. Mm, mm. Mm, mm. Kowa ba. Na'am, na'am. Mm, mm. Ta sani tabbas.
Ita dai tana nan tsakaninta da miji, gani take ma kamar ita kaɗai ne ma a gurinsa, so shine yake damunta.
A wajen mijin shi. Na'am.
So duk abin da yake so zaki ga tana gaggawan ta je ta gabatar masa da shi.
Na'am, na'am.
Duk abin da ta ga baya so kuma ba za a same ta a cikinsa ba, tana kawar da kanta, tana dai kula sosai da miji.
Mm, mm, mm. Mm. Akan yes.
Don haka shine kirsa ta wancan ɓangare.
Na'am.
So akwai kuma har yanzu kirsa ta ɗaya ɓangaren da na ce miki, shi kuma ɓangaren da yake akasin wannan ne, shi kuma akwai waɗanda suke mataye ne masu kirsa, shi kuma wannan yana alaƙa da shi wancan kishi da muke magana a ciki, sai dai sun ɗan sha bamban kaɗan.
Mm. Wancan. Mm. Na'am, na'am. Mm, mm.
Shi a nan kirsa na wannan marar wanda ba yi da kyau, shi zaki same shi kuma kamar munafurci ne ma zalla kawai.
Mm. Mm, mm, mm. Kamar munafunci ne tabbas.
Eh, shi munafurci ne.
Mm. Mm.
Saboda me yasa?
Mm.
Zaki idan miji misali baya nan, zaki ga mace tana nan tana gyara abubuwa, in baya nan za ta yi abin da ranta yake so, ta ci zarafin kowa.
Mm, mm. Mm. Mm, mm. Amma in ya dawo ya ta canja ra'ayi. Mm.
Idan miji ya dawo kuma shi kenan ta zanto dukkan su ta fi su hankali, sai ta nuna kanta ita kaɗai, ai ita ko me suke ba za ta sa bakinta a ciki ba.
Mm. Sosai, sosai. Mm, mm, mm.
Sai ki ga ta yi shiru abunta, ba zai taɓa gane inda laifinta yake ba.
Mm. Sosai, ko an faɗa ma ba zai yadda ba.
Ba zai yadda ba, saboda me yasa? Shi akwai munafurci a ciki. Za ta riƙa yin abun tana ɓoyewa, tana ɓoyewa, shi dai ba zai gani ba, amma su ta san me take musu, tana kuntata musu ta ƙasa.
Mm, mm. Mm. Ta ƙasa ƙasa eh. Sosai. Sosai, sosai.
Wasu zaki samu ma wata matar ma misali idan mace ta ɗaura girkinta, wasu matan sai zo su ɓata mata girki.
Mm. Na'am. Sosai, su saka ko gishiri a miya ko wani abu.
Kuma a rasa wa, sai ta sa gishiri a miya ko ta cika barkono ko ta cika wani abun da ta san mijin baya so.
Mm. Mm. Wannan tabbas.
Ita sai a ta samunta da wannan matsalolin, alhali ba ita take ba, wancan take don ta ɓata zamantakewar wancan.
Matsalolin. Sosai, sosai, sosai.
Shi wannan bambancin.
Da kishi ba za ta fito fili kamar mai kishi ta yi shi ba.
Mm. Mm, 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 mm.
Kin san matar da take da kishi, ita kamar kawai dai ita koma mene kawai koma ta komai ta fanjama wai fanjam ne, ita kawai ba za ta ɓoye ba, za ta fito kawai a yi ta kishin ne, ta bayyana cikinta, ta nuna kanta ba ta yin ka, eh, ta nuna ba ta son ki kiri da muzu.
Mm. Tabbas fanjam, eh. Sosai. Ai ta rashin hankali, eh.
Shi kuma wancan ba za ta nuna ba, amma tana miki zagon ƙasa.
Sosai, sosai. Na'am, na'am. Ƙasa ne wannan haƙon.
Eh, to wannan shine bambanci tsakanin kishi da kuma ainihin kirsa da yadda kuma ya kasu a iya fahimta ta.
Da kuma shi kirsa. Na'am. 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 To Malama Hauwa, kuma har yanzu shi wannan kishin kam wani dalilai ne suke kawo shi ne musamman a tsakanin mata, tun da dai matan nan duka an halicce mu musulmai, mun tashi da yawan mu ma gidajen mu akwai mace ba ɗaya ba, ya dukko mun tashi da su, kuma watakila ma ɗakin wata ya dukko ka girma. Amma idan aka zo, me yasa ba ma iya haƙuri da juna ne akan maganin kishi ɗin nan? Me yasa mata suke da tsananin kishi, suke kuma iya nuna har wani lokacin ya wuce gona da iri? Me ke janyo wa'annan tsananin kishi ɗin nan ne?
Eh to, a nan abin da zan iya cewa shine shi kishi gaskiya abin da yake janyo shi abubuwa ne da yawa, malama.
Na. Na.
Akwai abubuwa da yawa. Na farko dai abin da zan iya cewa akwai halitta.
Na'am, na'am.
Akwai halittan ya mace.
Mm, mm.
Wannan idan an ce kishi halitta ne na kowace ya mace, wato ɗabi'ar ya mace ce kawai tana da kishi.
Dole sai ka
Dan babu wanda zai zo ya ce maka wai ai ni ba ni da kishi, ko kuma ka ce akwai matan da ba su da kishi.
Mm, mm. Mm, mm, mm.
Babu shi kawai.
Sai dai in badun kuma ce, amma kowa yana da shi.
Yawwa, babu shi, sai dai idan ita ɗin nan ba cikakkiyar mutum ce ko mace bace ba.
Eh. Mm, mm. Na'am, wannan haka ne sosai.
Shine gaskiya. Halitta ne a cikin ɗan adam da Allah ya halitta mana mu mata.
Mm, mm, mm.
Sai dai kawai yanayin kishin yana iya bambanta.
Bambanta, wannan haƙo.
To sannan abin da yake janyowa yin kishi shi ma har yanzu akwai banda na halitta, akwai abubuwan da yake ingiza shi bayan wanda kake da shi na halitta.
Mm. Mm. Mm, mm.
Akwai abubuwan da yake jawo shi ya riƙa ingiza shi, nan ma yana hayayyafa har ya dawo wani abu daban.
Mm, mm. Mm, mm.
A babban matsala da yawanci mata suke tsintar kansu a ɓangaren kishi shine rashin adalci na maza.
Mm, mm, mm.
Gaskiya.
Mm.
Sautari maza da dama ba su da adalci a cikin gidajensu.
Mm, mm.
To wannan ya saka daman can yaya, ballantana kuma an zo an ƙara miki da wani abu, to sai ki ga gaba ɗaya kina tunzura, kina tsintar kanki a cikin kishi mai tsanani ba tare da kin ankara ba.
Ballantana kuma za a ƙaro wata. Mm. Mm. Na'am. Na'am.
Saboda me yasa? Daman akwai shi, maimakon a yi ƙoƙari a lafar miki da shi, a'a, sai ana ƙara miki shi.
Sai aka ƙara ingiza shi.
To sai ka samu wasu matayen sun wuce gona da iri, suna ga ba za su iya haƙura da shi ba saboda mazan ba su da adalci a cikin gidansu, ba sa in ce ba sa ma kwatantawa kawai.
Na'am. Mm.
Za ga wannan yana ƙoƙarin ya zalunci wannan matar, ya nuna fifikon wannan matar a bayyane ba tare da yana kawaici a cikin al'amarin ba, ko kuma
Sosai wannan. Wani ma ko laifi ɗayar ta mishi sai ya huci, sai ya nuna a gaban ɗayar don ta ji haushi.
a kanta don ta ji haushi.
To na yana ƙara ingizawa.
Duka shi ma yana ƙara ingiza maka, dole ka riƙa jin ɓacin rai, saboda ita mace a rayuwarta ba ta son ma a ce wata ta fita.
Mm. Wannan haƙo.
Wannan ɗabi'ar mu ne na mata.
Sosai, sosai, ɗabi'a ne ta mace.
Yauwa, mace in dai an haɗa su to ba ta son a riƙa cewa ita dai kullum a ce ita ce tauraro.
Mm. Kullum ita tana ga ita ce tauraruwa.
Wannan ɗabi'ar mu ne na mata.
Mm, mm, mm.
Kin fi so dai a ce ke ce kan gaba. To su kuma maza sun gagara su gane cewar eh, ya kamata kowace mace a riƙa ƙoƙarin nuna mata hakan don ta ji a ranta, ko da ba hakan ba ne, ka yi ka ƙoƙarin nuna mata dai ita ma tauraruwa ce.
Wannan haƙo. Mm. Mm.
Ai tunda kana son ta ka kawo ta cikin gida, kana son ta ka je ka aure ta, ka ajiye ta, kake ciyar da ita, kake mata ɗawainiya, ashe ko kana son ta.
Sosai, sosai. Mm, mm. Na'am. Mm, mm. Wannan haƙo.
To kin ga a nan ya kamata ya riƙa nuna mata cewa ai tana da muhimmanci tattare da shi, ba wancan ta fita ba.
Mm. Sosai.
Ko da ta fitan, ya iya ƙoƙari kare ya riƙa nuna mata abin da yake a zahiri, saboda bayyana shi a zahiri yawanci shi yake ingiza mata suke wasu abubuwan da gaskiya ba shi ne ba.
Sosai.
Wato abubuwan suna da yawa dai gaskiya.
Bai kamata ba. Mm, suna da yawa gaskiya.
Eh,
Kuma dai ƙarƙashin su dai sau da dama rashin adalcin namijin shi ya fi nunawa.
shi duk shi yake kawowa.
Don mace daman naturally, ko in ce a hankalce ko a ɗabi'ance, Allah ya halicce ta da ragwanci. To nan ragwancin tana tunanin duk wani abun da zai zo kaman obstacle ne, kaman wani abu ne da zai shiga tsakaninta da mijin.
Da ƙwarai.
Sannan shi wani dalili kuma na daban din ma da yake kawo wannan kishin, kamar yadda Malama wata ce, yana da alaka da rashin adalcin, kuma akwai rashin yadda. Rashin yadda ma in kin lura yana iya kawo tunzurar da kishi.
Eh.
Saboda misali waya ne yana yi ƙarfe 11, sai ko da ogan shi yake yi, ke yanzu zaki tsammanin da wani da wata ce.
To. To. Za ka zata da wata ta yake yi, tabbas.
Yawwa, haka ke din ma idan kin kai waya ƙarfe 10 ko 11 na dare, namiji zai tsammanin da wani kila kike yi.
Da wani kike yi.
Wannan dai gaskiya wannan rashin yadda da yake shigowa tsakanin zargi yana iya janyo tsananin kishi gaskiya.
Shi ma gaskiya yana haifar ƙwarai da gaske, yana haifar da matsala mai tarin yawa a wannan ɓangare.
To alhamdulillah. To bayan dalilan kuma me yake janyo, tun da Mu mata ya kamata a musulunce, musamman a ɗabi'ance na malam Bahaushe, ya kamata mu san cewa, mu yadda cewa fa muna da wannan kishin. To me muna da dole za a mana wannan abokiyar zaman. Me yake sanya su mazan ne? Banda na san cewa ɗaya daga cikin babban dalili shine umarni ne na Allah Subhanahu Wataala da ya ce ka ƙara mace ɗaya, biyu ko uku ko huɗu. In ba za ka yi adalci ba, kamar yadda ɗazun kika faɗi, ka zauna da guda ɗaya. To banda wannan, wanne ɗabi'a ne a al'adance na malam Bahaushe ko na musulmi ko ma na namiji da yake sawa yake ƙara mace fiye da guda ɗaya, wanda su matan ya kamata su san dalilan da yake sanya namiji yake ƙara mace, don su gane cewa fa ba wai ke ɗin kin gaza ba ne yasa yake.